Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da dare da fatan an wani lafiya. Hawa Sharif ce tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muka sake dawowa a cikin shirin namu na daren yau Laraba 11 ga watan Disambar shekarar 2024. A cikin shirin na yanzu muna tafi da tattaunawa da wani masani a harkar fansho, Dr. Sani Ibrahim, kan dalilan da wasu ɓangarorin gwamnati a Najeriya ke ficewa daga tsarin na fansho a ƙasar.
Wanda yake cikin wannan abin to fa zai riƙa tunanin ya sata. Wallahi idan gwamnati bata gyara ba.
Akan wannan batun ne ma za mu buɗe muku layin waya gaba a cikin shirin domin ku kira ku bayyana ra'ayoyinku kan batun na fansho a Najeriya da ma'aikata ke ina za a saka da shi. Lambar da za a kira ita ce alamar tarawa, wato plus, sai 202 980 6850 bayan an sanya alamar tarawa a farko. Muna kuma tafa da shirin Na Kasa da Masu Magana Suka Ce Ba Kasawa Ba tare da Suleiman Mumuni Barma. To amma da farko ga Muhammad da cikakkun labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Wani bam da ya fashe a Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan, a ranar Laraba ya kashe ministan kula da 'yan gudun hijira Khalilur Rahman Haqqani da kuma akalla makusantansa huɗu. Majiyoyin Taliban sun faɗa cewa da tsakar rana harin kunar bakin waken ya auku ne a cikin ginin ma'aikatar a babban birnin ƙasar Afghanistan yayin da Haqqani ke fita daga ofis. An kuma ba da rahoton mutane da dama sun jikkata. Sai dai babu wanda ya ɗauki alhakin kisan gillar ministan, wanda ya zama ɗaya daga cikin hare-hare mafi girma kan jagororin Taliban masu ra'ayin riƙau tun bayan da suka koma kan karagar mulki a watan Agustan 2021. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta tabbatar da ƙasar Saudiya a hukumance a matsayin wacce za ta karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya na shekarar 2034 a gasar ƙwallon ƙafa ta maza. Saudiya ce 'yar takara ɗaya tilo da ta nemi ɗaukar nauyin gasar, kuma ta sami yabo daga sama da ƙasashe 200 waɗanda mambobi ne a hukumar ta FIFA. Sun halarci wani taro ta intanet da shugaban hukumar Gianni Infantino ya shirya a birnin Zurich a ranar Laraba. Matakin an haɗe shi da amincewa da ɗan takara ɗaya tilo da zai karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya ta 2030. Ƙasashen Sifaniya, Portugal da Morocco ne za su karɓi bakuncin wani shiri na ƙasashe shida, inda Argentina, Paraguay da kuma Uruguay kowannensu zai samu ɗaya daga cikin wasanni 104 da za a buga a gasar. Ƙasar Uruguay da ke kudancin Amurka za ta cika shekaru 100 da karɓar bakuncin wasan cin kofin duniya na farko da aka buga 1930. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙasar Rasha ta faɗa a yau Laraba cewa tana sa ido sosai kan halin da ake ciki a ƙasar Siriya, kuma tana tuntuɓar waɗanda ke kula da halin da ake ciki a ƙasar. Mai magana da yawan fadar Kremlin Dmitry Peskov ya bayyana buƙatar Rasha na tabbatar da tsaron ofisoshin diplomasiyarta da kuma sansanonin soja a Siriya, inda sojojin Rasha suka kwashe shekaru suna goyon bayan dakarun Siriya yaƙin basasar ƙasar. Kalaman na Peskov na zuwa ne kwanaki bayan da 'yan tawayen Siriya suka shiga babban birnin ƙasar na Damascus tare da tilasta shugaba Bashar al-Assad sauka daga karagar mulki. Assad ya tsere zuwa Rasha, inda jami'an Rasha suka ce an bashi mafaka. Kawar da Assad ta kuma kawo cikas ga muradun Iran a yankin, tare da katse hanyar isar da makamai ta ƙasa zuwa ga ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a Labanin, da kuma yankin da mayaƙan Iran za su iya gudanar da ayyukansu. Daga ƙarshe, babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin duba wani daftarin ƙuduri a yau Laraba da ke kira tsagaita wuta cikin gaggawa a zirin Gaza, tare da sako dukkan mutanen da ake garkuwa da su a hannun mayaƙan. Taron da yana zuwa ne makonni bayan da Amurka ta kada ƙuri'ar amincewa da matakin da aka ɗauka a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. A baya dai babban zauren majalisar ya amince da shirin tsagaita wuta, amma kudurorin da aka zartar ba su da tasiri kamar yadda suke da shi a kwamitin sulhu. Daftarin da ake shirin dubawa ya kuma buƙaci a baiwa fararen hula Falasɗina da ke Gaza damar kai musu ɗaukin gaggawa don samun agaji da zai ceci rayuka, ciki har da kai kayan agaji ba tare da cikas ba a duk faɗin zirin Gaza. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Hafiz.
Aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, ganin yadda wasu ɓangarorin ma'aikata a Najeriya suka riƙa ficewa daga tsarin fansho da ake aiwatarwa a Najeriya, irin su rundunar sojojin ƙasar da DSS da ma sauransu. Na wato da suka da kuma sauran ma'aikata da ba su da galihun ficewa daga tsarin ke ci gaba da kokawa akan tsarin fansho a ƙasar. Yasa na tattauna da wani masani kuma kwararre a harkar fansho, Dr. Ibrahim Sani, domin jin musabbabin hakan a ilmance.
Fansho kala biyu ne.
Na'am.
Akwai na adashin ɗan gata ko kuma adashin gata, shine wanda zai riƙa tara kuɗinsa bayan ya yi ritaya a riƙa biyansa. Sannan akwai wanda ake shine ake kira CPS, Contributory Pension System. Sannan akwai wanda ake kira Defined Benefit System, DBS, wanda ya tara kuɗi ƙarƙashin wannan system ɗin na adashin gata, to yana tara wa kamfanonin da suke yin wannan tara kuɗi ne, suke businesses, suke kasuwanci, suke juyawa, suna samun riba, ribar da ba sa biyan mutane da shi. Ana cinye kuɗin mutane, musamman ƙananan ma'aikata. Domin idan ka ba da kuɗin, kamar misali ta inflation da rashin darajar kuɗi. A lokacin da Buhari ya zo mulki muna da 7%, to yanzu ya kai 40. To misali idan kana naira miliyan 21, to yanzu kuɗinka, darajar kuɗinka ya koma miliyan 3 bayan Buhari ya hau ya sauka, wannan mulkin sun hau saboda inflation. To kaga idan ka yi ritaya za a baka 'yan ƙananan kuɗaɗe waɗanda ma ba za ka rayu da su ba. Kuma ana tunanin kama mutu bayan shekara 18. Amma shi ribar wancan shine wanda sojoji suka fita tunda aka ka suka ce ba za su yi ba saboda ana tsoron su, aka ba su dama. DSS su ma suka fita saboda ana tsoron su, aka ba su dama. NIA suka fita saboda zalunci ne. Saboda shi wannan din kowace ƙasa abin da take yi kenan. Domin wanda Obasanjo ya kawo da ake kira Contributory Pension System a dashin gata, daga Venezuela ya je ya aro wannan system din. Su kuma suna da ainihin wato mafaka wajen guda huɗu. Akwai 410(k), akwai Social Security, akwai local government support, sannan akwai pension ɗinka da ka tara.
Na'am.
To mu nan sai ka tara kuɗinka a hannun wato 'yan kasuwa, sannan wayannan kuɗaɗen su suke juyawa, suna su suke more shekarunka na aiki, su suke more kuɗin rayuwarka, su suke more komai naka. Kuma duk ƙasar da take da inflation dama wannan system ɗin, wannan yanayin ba shi da kyau ga ma'aikata. Duk wanda yake cikin wannan abin to fa zai riƙa tunanin ya sata. Wallahi idan gwamnati bata gyara ba, to duk wanda yake wannan system ɗin, duk kuɗin da ya zo gabansa zai tunanin tsufa zai riske shi sanda babu yadda za a iya fita ya nemo abin da zai ci. Kuma amma hakan an cinye maka kuɗinka, darajar kuɗinka, an cinye maka shekarunka, sai ka yi ritaya sai ka shekara 2 ba a biya ka.
Na'am. To a ƙarshe ban sani ba, akwai wani kira da za ka ƙara yi musamman ga su 'yan majalisunmu na dokoki da sanatoci wanda dama ai suna nan ne domin su yi dokokin da za su amfani al'ummominsu, na ganin cewa sun tsaya makamai yadda su sojoji da sauran waɗanda su ake shakka su aka cire su daga wannan tsari na fansho, wanda su ma za su yi yaƙi su kwato hakkin talakawan ƙasa wanda su matsayinsu bai kai wannan ba.
Wannan shi ne. Ya na farko shine a cire kowa da kowa, in ma'aikaci ne a baka zaɓi, in kana da kuɗi ka riƙa tarawa. Kuma kafin a ci gaba idan abin suna gani ba zai ba, a bar mutane su ɗibi kuɗin su 100% ko 90%.
Dr. Ibrahim Sani kenan, masani a harkar fansho, a tattaunawa da shi ta wayar tarho dangane da matsalar fansho a Najeriya. Kamar yadda muka sanar da ku a farkon shirin, akan wannan batun ne na matsalar fansho a Najeriya za mu buɗe muku layin waya gaba a shirin domin ku kira ku bayyana ra'ayinku. Lambar da za a kira dai ita ce alamar tarawa 12029806850. Kada a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, duk da aka sha'awa za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma lokaci yayi da za a ƙara gyara zama a saurari shirinmu na gaba.
Nakasa. Nakasa. Nakasa.
Ba kasawa ba.
Na kasa ba za ta zama kasawa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkar mu da sake haɗuwa a shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda ke zuwa muku a kowane mako daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Sunana Sule Mumuni Barma. A yau za mu sauka jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, inda sha'anin ilimin masu buƙata ta musamman ke fuskantar barazana sakamakon wasu tarin matsalolin da ke addabar makarantar makafi. Kamar yadda za a ji cikakken bayani a rahoton da Haruna Mamman Bako ya aiko mana daga Birnin Konni.
Makarantar makahi ta jihar Tawa da hukumomin wannan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka girka tun shekara ta 2000 a garin Birnin Konni ta shiga wata matsala babba, kasancewa uwayen yaran kan buƙaci saka su ayyukan bara da ke kai su yin garramba a tituna ko kuma ƙasashen waje, maimakon ba su damar samun ilimi na boko da kan iya canza taswirar rayukansu a nan gaba. Malam Ayuba Umaru shine shugaban wannan makarantar.
Lalle bara mun samu matsalar yara saboda ba mu samu yara ba isasshe, yaro biyu ne muke samu. Sai gaskiya inda hali ana so har suke yaro kusan guda bakwai ko wace kalas. Kowane aji da ya kamata a ce an samu akalla yaro bakwai wanda za a kula da su ne, amma da yaro biyu biyu ne muke rinka samu duk wace shekara. Ko shekarar bana dai abun da gare mu, kowane aji yaro biyu biyu ne ke gare mu. In uwaye ba su kawo yara, kenan lakwal za a waye sa ya shi zan wani aji babu, ko kuma duka azuzzukan zan duka yaran sun yi fase sun je aji na gaba. Sannan inda ya kamata a ce an ɗauke su dan ƙasa ƙasa, nan ne ake ɗauka su sai E, CP da su nan ne wanda suka karanta abin ke ɗauka su. Daga baya sai a maida su can tare da sauran 'yan uwan nasu su ci gaba da karatu. To in ya zan ba a kawo wa duk kowace shekara, kenan za a waye sahiya wataran ba mu da sai E sai nan duka zan ba mu da su. Idan babu su ko kaga ana iya alika lakwal ko da shekara guda ne ko shekara.
Na nemi samun ƙarin bayani game da abin da ke hana ruwa gudu game da tahiyar wannan makarantar ta makahi ta jihar Tawa, inda ni tuntuɓi shugaban ƙungiyar gajiyayyu ta gundumar Birnin Konni game da wannan matsalar, da ya soma da gabatar da kansa.
Sunana Hamza Zakari, ni ne president ta Federation Nigerian des Personnes Handicapées ta Departement na Konni. To, dangance da wannan matsala, abu ne wanda in mun ka tsaya mun kai analyse, mun ka tsaya mun kai gididdiga na creation in nan na wannan école zuwa yanzu, in mun ka diba sai mu ga taux d'échec yahi taux de réussite yawa. Shi kuma wannan matsala wanda ke kawo shi shine akwai abu biyu: akwai rashin sa yara zuwa lakwal, akwai kuma wasu matsaloli wanda yara su kan kansu suke fuskanta wurin halartowar lakwal. Kasan farko lakwal guda ne a da kwai, ita ta École Adam, ita kuma kowa ya sani Sabon Gari na take. Sabon Gari kuma kowa ya san position ma'inta a cikin Konni. Akwai yara wanda suke nesa, to nisan nan yana cikin abubuwa wanda suke nan kawo cikas wurin halartowar yara. Yana wasu uwayen yara suna so ɗiyansu su to su yi karatu, amma kuma wurin yana da nisa. Kenan kani duk da kake so yaro ya to ya ɗauki darasi yadda ya kamata, duba da wannan nisa da rashin halin ɗaukar ɗawainiya déplacement in yaro, dole yaro ko ya fara in taya ta taya yana yi abandonner.
Su ma uwayen yaran masu fama da wannan larurar ta gani da aka buɗe wannan makarantar ta boko ta zamani ta makahi domin 'ya'yansu sun yi tsokaci game da wannan matsalar kamar haka.
Ni ana cewa nawa da mai sai da isansa nan tashar daji. Game da lakwal, abu ne mai lalura. Ko da gwamnati ya ɗau wani nauyi, to kai ma uba kana ɗauka wani nauyi. Lalle gwamnati na ɗaukar nauyi na mushanni na biya. To ai ba biyan ɗaya karatu ba, akwai ci, akwai sha, akwai wasu 'yan nanurori na daban, akwai wani wuri kuma nesa aka zuwa karatun nan, kafa ba ta kai shi sai an ɗau abin hawa. To kuma wanga lokaci da muke ciki akwai yanayi na rayuwa, na tsadar rayuwa. Sannan uwayen nan baka barin yaro ya haka nan babu wani abu ga hannu ne, sai ka mai wani tallahi da ya ji ƙaryan karatu. In ya sabko sai ya iske wani abinci ya ci gida. Kaga kenan wannan lokaci har yau uwayen su ga karatu iya dibuwa su kai, amma uwaye su ga gidan karatu. Makahi ko mai ido ya kwashe wanga lokaci, balle makaho shi da sai ya hita ya bara ya wani abu sannan ya samu shi kai. Wannan nauyi na wanda ya kamata gwamnati ya ɗauki nauyin wa'annan nanurori na makahi kenan, gajayi kenan, wanda aka gajayi kenan, wanda aka gajayi yau to da ya zuwa shi wani aiki kenan sai an samu hannu. In an ka samu hannu dole shi gwargwadon hali. Sannan gidan uban ɗaya wani ta mai yawa, to kila dole shi bi da wanda adda ido, wanda Su za su taimaka mai wani aiki. Kwarai ko shi makaho ai kaga baka sagi ne sagaga, dole sai ka kai shi, dole sai an maido shi, ko ka samu ko da majayi na a taƙaice dai ko talaka kake, sai ka da dan jahi kai shi wurin karatun nan, kuma sai ka bi dan jahi lokaci ya shi sabko ya maido shi. Kenan in son samu na tun daga jayiyu na, to sai a ɗauka musu wani nauyi na koda a kai su na koda wata 'yan mota ma da wadda ya kamata wanga ga wurin da ya kamata su tsaya, in sun ka tsaya su taru wannan wurin, wannan lokaci mota ta zo ta ɗauke su ta kai su, in sun ka komo kuma sai a samu a aji su. Amma ina baka labari, in dai an ce dole gajeyi wanda bai gani sai an kai shi wurin karatun nan, to gaskiya in ba ƙarfi ga uwaye ne ba, akwai washi karatun nan.
A cewar shugaban ƙungiyar ta gajiyayyu ta Birnin Konni, Malam Hamza, ya kamata masu hannu da shuni da ma gwamnati su ƙara sanya ma jikinsu toka game da wannan matsalar da zarar ana buƙatar samun nasara a wannan makarantar.
Kiran da ke gare mu ga masu hannu da shuni, ga magabata gaba ɗaya, gama duk wani mai niyyar kamawa shi kama don mu gani ilimin yaran nan ya bunƙasa gaba ɗaya. Yaro ko bai da ragowa, na farko yana da buƙatar tallafi tun daga gidansu har zuwa makarantar shi. A da lokacin nan akwai abun da ake ce ma adi, wanda waga lakwal wadda ke ɗaukan nauyin yara masu ragowa gani take samu trimester zuwa trimester. Sannu sannu shina ta ragewa, shina ta ragewa, shina ta ragewa, har an kai yanzu babu ta ma sam. Ita kun wannan adi ita ke nan da ita ne ake kamawa ake ruhe wasu ramu, kama da wasu bukatu na kayan aiki ko kuma kula da ɗawainiyar yara bakin gwargwado abun da ya sawaka. To kayan yanzu duk wayannan sun tsaya, babu. Yaro bai samu kamawa a gida ba, shi ma mushen mai bashi karatu akwai rauni wurin kayayyakin aikin shi. Kenan kani bai yiwa ya samu biyan buƙata ilimi yadda yake so. In hito ma karara, lakwal na makahi wadda ke garin ga nan da sati 2 in bayi aniya mushannin sai dai ka iske su suna zamne saboda babu kayan aiki.
To Allah kyauta. Masu sauraro, nan za mu dakatar da shirin a yau, sai a makon gobe za mu zo da wani sabon shirin idan Allah ya so. Yanzu a madadin Ayuba Umaru, shugaban makarantar makafi, da Hamza Zakari, shugaban ƙungiyar nakasassu a Birnin Konni jihar Tawa, da wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako, sai producer Julie Lazarus Grisham, ni Sule Mumuni Barma da duka abokan aiki na sashen Hausa ke ce da ku a huta lafiya.
To madalla masu sauraro, yanzu kuma lokaci da za mu buɗe muku layin waya domin ku kira ku bayyana ra'ayinku akan maudu'in namu na yau, wato yadda ma'aikata a Najeriya ke kuka da tsarin fansho a ƙasar, inda wasu ɓangarori irin su DSS suka fice daga tsarin abinsu. Lambar dai ita ce da za ku saurari takaitattun labaran duniya.
Wani bam da ya fashe a Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan, a ranar Laraba ya kashe ministan kula da 'yan gudun hijira Khalilur Rahman Haqqani da kuma akalla makusantansa huɗu. Majiyoyin Taliban sun faɗa cewa da tsakar rana harin kunar bakin waken ya auku ne a cikin ginin ma'aikatar a babban birnin ƙasar Afghanistan yayin da Haqqani ke fita daga ofis. An kuma ba da rahoton mutane da dama sun jikkata. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta tabbatar da ƙasar Saudiya a hukumance a matsayin wacce za ta karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya na shekarar 2034 a gasar ƙwallon ƙafa ta maza. Saudiya ce 'yar takara ɗaya tilo da ta nemi ɗaukar nauyin gasar, kuma ta sami yabo daga sama da ƙasashe 200 waɗanda mambobi ne a hukumar ta FIFA. Ƙasar Rasha ta faɗa a yau Laraba cewa tana sa ido sosai kan halin da ake ciki a ƙasar Siriya, kuma tana tuntuɓar waɗanda ke kula da halin da ake ciki a ƙasar. Mai magana da yawun fadar Kremlin, Dmitry Peskov, ya bayyana buƙatar Rasha na tabbatar da tsaron ofisoshin diflomasiyarta da kuma sansanonin soja a Siriya, inda sojojin Rasha suka kwashe shekaru suna goyon bayan dakarun Siriya a yaƙin basasar ƙasar. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin duba wani daftarin ƙudiri a yau Laraba da ke kira a tsagaita wuta a cikin gaggawa a zirin Gaza, tare da sako dukkan mutanen da ake garkuwa da su a hannun mayaƙan. Taron da yana zuwa ne makonni bayan da Amurka ta kada ƙuri'ar amincewa da matakin da aka ɗauka a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. A baya dai babban zauren majalisar ya amince da shirin tsagaita wuta, amma ƙudurorin da aka zartar ba su da.